إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 19 ga watan Sha'ban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 36 cikin jeren gen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Ash-Shari'a na Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina saboda manufofin da awarsa. Allah ji kanshi da rahama, Allah ya datar da mu kuma Allah yi da nufi. Muna cikin hadisi na farko a wannan babi wanda al-Imam al-Ajurri kawo mana. Annabi yana cewa tahammalu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif al-ghalina wa intihal al-mubtilina wa ta'wil al-jahilin. Mun kanta wannan hadisi, muna ƙoƙarin bayyace matsaloli a kansa. Na farko, matsalar ingancinsa, mun cewa da magana mafi karanci cewa hadisin zai iya zama maqbul saboda shawahid da mutaba'at da yake da su, amma kusan kowace hanya tana da nata matsalas. Malamai sun inganta hadisin da yawa, mun ambaci wasu daga ciki cewa hadisin ingantacce ne. Ahmad bin Hanbali na daga cikin wanda suka yi haka din, Ibn Abdulbarin Namari na ga ciki haka, Malam Nasiruddin Albani daga baya bayan yana cikin haka, haka ne al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin bayanan sai yana nuna ingancin wannan hadisi din. Ina fatan fahimta. Sai ma'anar da hadisin ke ɗauke da ita shine bayanin cewa wato mutanen kirki masu nagarta suke ɗauke da hadal ilm, ilmin Islam, ilmin sunna. Mutanen kirki ke ɗauke da wannan ilimi ɗin. Abin da hadisin ke faɗa kenan. To kuma akwai abin da ke qualifying ɗinsu su zama sun anshi wannan suna ɗin, shine za a gan yanfuna anhu tahrifal galina, suna tunkuɗe mai zaƙewan masu zaƙewa, wanti halal mubdilina, da da'awa ta ƙarya na mannata, sannan kuma wa ta'wila jahila, tawili na jahilai. Za ka sami wa'annan, wannan shine siffarsu kenan. Duk wanda yake ahalul ilmi, wanda annabi faɗa al'udul, za ka sami da wannan siffa ɗin. Wanda ko ka gan shi da karatu da saɓanin wannan siffa ɗin, bai zama cikin ahalul ilmi ɗin ba. To muna cikin sharhi ne da bayanai da malamai suke wajen fassara hadisin. In ba a manta ba, wasu sun ce hadisin yana nan sai dai ɗauki ma'anar wato me yake da suna, a duk da siga ce ta khabar, ya hamilu hadal ilm min kulli khalafin udulu, amma zai koma jimla insha'iyya, sai zama ma'anar shi an umarni ake bayarwa, ba labari ne annabi ke bayarwa ba, cewa mutanen kirki su je su koyi wannan ilimi na sunna. In sun koya, su tsaya tsayin daka duk inda 'yan zaƙeƙe suka zo, 'yan bid'a suna wuce iyaka cikin sunan addini.
To daga cikin aikin su wayannan malamai shine su faɗa da wannan abun, su tunkuɗe shi, su bayani, su sharhi, su raddi akai. Ina fatan fahimci wannan abun. Idan aka samu almubtilina, mabannata, yan iska suka zo suna da'awar abubuwa suka ce akwai a cikin addinin, to kuma a lokacin shi ma za su fito su faɗa, su mai da martani akan wannan abin cewa sam wannan bai cikin addini. Na ba ku misali masu sex education. Lokacin da aka fito da sex education, na taɓa jin wata mata a rediyo na bayanin cewa wai ai akwai sex, ina kasa faɗin abin da yake mata, sex education ko cewa wai akwai shi a cikin Qur'ani ma. Sai ta kawo aya, Allah na cewa was-sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma 'alaiha falyanzuri al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq. Wai wannan shine wannan mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq, wai shine sex education da ke cikin Qur'ani. Yanzu kaga wannan da'awa ta yi wani abu a cikin musulunci. To in dai al'alim al'adal wanda annabi ya ba da misali ne, to za su ce ke ƙarya kike yi, ba wai ana ce maki dokta ba ko Farfesa, ƙarya kike, wannan ayar ba abin da ke karantawa ba kenan. Domin iddi'a'u ne kadhiba, da'awa ce ta ƙarya, ta ɗauki abin ta mai da shi ta aje inda ba nan yake ba. To su irin wannan siffofin malaman ba sa shayin mai da martani akan irin wannan abin. Kuma wa ma aktsaruhu fi hadha zaman, wannan zamani ya cike dake da wannan abin. Ina fatan fahimta, cike yake da a ɗauki wasu abubuwa da ba su da alaƙa, sai a je a samo wata ɓanna, wata ƙarya, saboda a rawwaja wa musulmi, tunda an san za su yi resistance, za su turje a waje, sai a ce ai haka abin yake. Sai a samu wasu lalatattun malamai sai su da'awar haka abin yake, gashi ma cikin Qur'ani, gashi ma cikin sunnan manzon Allah. To malaman sunna ba sa shiru akan wannan abin, ba sa cewa don a zauna lafiya bari su shiru ko kuma don kaza, a'a, suna mene? Suna raddi, suna tunkuɗe wannan ga addinin musulunci. Ce wannan kaza da aka kawo ba shi a cikin addinin musulunci. Interfaith da suka kawo ƙarya ne, babu interfaith a musulunci, ba shi, ba shi a zamanin manzan Allah. Duk wani abu da suke faɗa wasu abaibai ne daban waɗanda ba interfaith ba. Kyakkyawan mu'amala da manzan Allah da wanda ba musulmai ba, wannan ba interfaith ba ne. Ina fatan fahimci wannan abin. A'a, kaza kaza, annabi sahabbai sun hijira sun tafi wajen Najashi, wannan ba interfaith ba ne. Amma sai a samu a jajjawo wasu da wasu hadisai, ana so a mini justifying cewa interfaith ma musulunci ne, annabi ma ya ƙarya ne, annabi interfaith ba. Kun ba da amsoshi da yawa akan wannan abin kafin Allah ba mu dama mai lacca mai zaman kanta akan shi interfaith din. Ina fata kun fahimci wannan abin. Matsaloli ne da yawa. Yanzu ba kuna ji ana fama da aƙidu ga sunan kala-kala ba? Aƙidu na kwaminisanci, na gurguzu, na demokaradiyya, sannan ga aƙidu na GBTC, mene ko suke ko GBTQ ko? Ina fatan fahimta. Wani aƙidu ga sunan da yawa, da na 'yan masu addini ba kowa, da 'yan ɗan adam a bari kawai in an je lahira a tantance. Kuma duk in ka matsa sai a jawo aya hadisi a ce maka ai akwai a musulunci. To malamai ba su shiru ba, ba su kawo da ido ba, kuma ko da ransu zai fita ɗaya bayan ɗaya, abin da ke kan shi ne sai sun yi bayani. To malaman sunna ya hamilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, irin suna nan akan wani abubuwa din. Yanfuna anhu tahrif al-ghalina, don dan zaƙe dan bid'a da ya kawo wani abu zai zaƙe akai sai ya ce a wannan ba musulunci ba ne. Wani zai zo maka in kai sallar asuba ka zauna kai salati 117,000, ka yi kaza, ka yi kaza, ka kaza, yana sai mu ce a bashi a cikin addinin musulunci. Azkar ne mutlaki ba wannan, ba wanda zai sa maka, ko kuma a ce ku kewaye kyalle ku ringa wannan ce ku kwanta salati kaza, ku rinka da kaza, sannan ga wata ita qadat cewa annabi na zuwa, wane suna zuwa wajen, sai a ce duk ƙarya ce wannan. Sai an radda wannan zaƙeƙen da ake.
Abin da muka ce ne zai shine asalin ai zikirori suna da asali a cikin addinin Musulunci, amma wannan siffa wuce iyaka ce. Allah sa kun fahimci abin nan. Ta haka don kuma wa ta'wilal jahili, da duk wani jahili da ya zo, in an ce jahili, abin da ake nufi a nan wajen ba wai kaka ɗauka wanda bai karatu ba. A mutumin da ya yi karatu ne, amma zai ɗauki nassoshi ya bankwara sai ya kai su wani wajen, ya ba su wata ma'anar, ya suranta wata aƙida da wani tunani a ƙwaƙwalwarsa, sai ya zo kuma ya jawo wasu ayyuka suna goyon bayan wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. Kamar yadda Mu'tazilawa, Rafidawa, wane ne suke da irin wannan aƙidu ɗin, sai su suranta wani abu, sai su kuma ɗauko ai sai su za su kare da wannan. In ka ce ga ma'anar, sai su bankwara ma'anar su kai shi wajen. To aikin malaman za su yi wannan yaƙi da wannan lamari ɗin. Da haka wa'annan malamai, alherin Allah kai gare su, suna nan, ƙaranci gare su a zamuna, amma dai suna nan. Shine za mu shiga da bayani game da malamin da ya kawo, Sheikh Walid ibn Muhammad. Babu a cikin naku inda shi malami ke cewa to irin in aka samu malami da irin waɗannan siffofi ɗin, to zai gazgata akan shi mene yana ga cin ya hamilu hadha min kulli khalafin uduluhu. Sai ce wa ayyudu hadha al-haml al-akhir, abin da ya ƙarfi wannan fassara ta ƙarshe cewa abin da yake nufi, in dai aka samu malami da wannan siffa ta gari, to mu musulmi ya zama wajibi ɗauke shi matsayin adali, mu adaltar da shi, mu ɗauke shi a matsayin mutumin kirki, mu ɗauke shi a matsayin adali. Kun fahimta? Tunda mun kanta ba cewa ba yana nufin haka ba za a samu wani yana ɗauke da karatun ba ne amma bai da irin wannan siffa ɗin. Ka iya sa mutum ya tara karatu, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya kaza kaza, amma ba zai iya ɗaukar wannan gwagwarmayar wannan ilimin ba. Allah sa kuna fahimta. Ga karatun ya tara, amma gwagwarmayar ilimin da ba da wannan kare bagi in buga to ba sai mene, sai me wannan ya hamse uduluhu din. Allah sa kun fahimta. To sai ce wa ayyudu hadal ham al akhir, wannan fasara ta ƙarshe cewa abin da ake nufi masu wannan ilimi siffa din su ne adalai, shine ma qalahu al Imam Ibn Qayyim al Jawziya, shine abin da al Imam Ibn Qayyim al Jawziya faɗa cikin Miftahu Daris Sa'ada, mujallid na farko, shafi 163, yake cewa qala wa hadha yatadammanu ta'dilahu sallallahu alaihi wa sallama li hamalatil ilmi. Wannan hadisi yana kunshe da adalantawar da manzan Allah ya yi wa ma'abota ilimi, alladhi ba'atha bihi, wanda Allah ya ko annabi da shi. Wa huwa al-musharu ilai fi qawli, shine abin ishara inda yake cewa hadal ilma, ma'ana wannan ilimi da Allah ya ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Fa kullu man hamala al-ilm al-mushara ilaihi, malace duk wanda ya ɗauki ilimin da aka ishara akan shi, ina taimaka ku, yanfuna anhu tarifal gali da kaza kaza, to labudda wa an yakuna adlam, ba mu baka wannan adali ne. Shi yasa a wajenmu al-Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani wannan adali ne. Haka ne ko ba haka ba? Li'annahu tahammala hadha al-ilma, ya ɗauke shi, ya yi gwagwarmaya hayyarsa akan ya tsufa yana fama da wannan. Al-Imam al-Bukhari adili ne saboda mun ga ya ɗauki wannan siffofin. Imam Malik, Imam Darul Hijira, Imam duka irin Shekul Islam Ibn Taimiyya da sauransu, duka za mu sami da wannan siffa ɗin. In ka zo wannan ƙasa ta irin Malam Abakar Goma, Allah ji kanshi da rahama, Malam Jafar, Malam Albani, babu shakka wa'annan siffofi sun gazgata a kansu. Da haka wajen wannan udul ne. Kun fahimci abin da Malik ke ta? Sai ce wali hadha ishtahara inda al-umma adalatu naqalatihi wa hamalati. Dan haka ne ma ai ya shahara a wajen al'umma na adalcin waɗannan malamai marwaitan ilimin da masu ɗauke da shi, ishtiharan, wata irin shahara da la ya qabalu shakkan wa laftira'an, ba za ta ɗauki shakka ba, ba kuma za a ce ƙarya ba ce wannan. Wala raiba anna man addalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, babu makawa akan cewa duk mutumin da manzon Allah mai da shi adali, la yasma'u fihi jarhan, la yusma'u fihi jarhan, ba a jin wani, wato wani ba zai iya la'anta shi ba. Fal a'immatu allazina ishtaharu inda al umma bi naqal al ilmi nabawi wa mirasi. Yace kaga a'imma A'imma, shugabanni, jagorori na addini da suka shahara a wajen al'umma musulmi da cewa suke ɗauke da wannan ilimi na annabta wa mirasi da gadansa, kulluhum udulun, dukkan su adalai ne, bi ta'dili rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da adalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wali hadha la yuqbalu qadahu ba'dihim fi ba'd. Da haka ma idan aka samu saban cikin su, wani ya soki wani cikin su, ba a yadda da haka din ma. Ina fata kun fahimta. Sai ce wa hada bi khilafi man ishtahara inda al-umma jarhuhu wal qadahu fihi. Dan haka sabanin kenan waɗanda suka shahara a wajen al'umma cewa mutane masu matsala, kamar ya ce ka immatul biɗa, kamar shugabannin bid'o'i, wa man jara majrahum, don suka tafi a ƙarshen su irin su, minal muttahamina fi din, wanda suke abin tuhuma a cikin addini. To wannan ba za su ko da an gansu da ilimi, to ba udul ba ne. Allah sa kuna fahimtar hadisin. Misali yanzu idan ka ɗauki a baya baya Amr bin Ubaidin. Amr bin Ubaidin ɗalibi ne da karatu, ya littafai da rubuta, amma shin al'umman musulmi suna kallon shi a matsayin imamun fiddini? Kun gane kuwa? Amr bin Ubaidin wani ba mu'tazile ne, ba jahame, wanda yana ga suka yada wannan ɓanna ta musun sufofi da sunayen Allah maɗauka da kawo bid'o'i a cikin musulunci, saɓanin abin da annabin sabai suke akan shi. Amr bin Ubaid ne a cikin wannan gaba gaba ɗin nan. Haka nan Bishir al-Muraisi, Ibn Abi Du'ad, wannan duk wasu rumuz ne, da Ibn Hisham ash-Shi'i ar-Rafidi, suna da yawa waɗanda waɗannan mutane sun kawo bid'a irin to, amma suna da karatu, wasu har rubuta littafai irin su Jahiz, har littafai suka rubuta. To amma al'ummar musulmi yanzu in ba ma muna karatu wani ba san waɗannan mutanen ba. Haka ne kuwa? Idan ba ilimi ake tattauna ba, wani ma bai ma da labarinsu. Amma ka ce Ahmad bin Hanbali, wani ko bai san zai ce ka ji bayan Allah. Haka ne ko ba haka ba? In ka ce Imamu na Maliku, wani sai ce sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Ina fatan fahimci wannan abin. In ka ce Imam Bukhari, sai ya ce maka wa Muslimu. Kaga wannan ishtaharu indal umma, hum naqalatul ilmi. Ina fatan fahimta. To fa haula'i udulun, amma ula'ika, wa'yancan yan bid'a irin su Amr bin Ubaidin, irin su Bishir Muraisi, irin su Ibn Hishami, ga sunan suna da yawa furtutu. Ina fatan fahimta. Yanzu wa'annan duk da suna da karatu da rubutu da suka yi, shin wa'annan su ma udul ne? Eh, wannan hadisi ya shafe su? A saboda mene? Saboda ishtaharu bil biɗa. Da aka ba shi ƙarƙashin wannan ba, da aka ba adalai mai wannan mutanen. Kenan kaga daga cikin ma'aunin da mu gane malamai nagari su ne su waye suka shahara a wajen al'umma, cewa wannan su ne malaman al'umma, suka shahara da tsayawa a kan kafiya kan addini da yaɗa addini, to wajensu ake koyan ilimi. Wannan shine dalilin yasa al-Imam al-Ajurri ya fara buɗe maka wannan littafin da wannan hadisi ɗin, don ka san wajen suwa ake koyan karatu tukuna, suwa ake nakalin ilimi a wajen su. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka a ilmu bida ba a kallon sa da wannan abun. In ka zo nan a imma a Najeriya, a imma akwai wanda an yi da a imma ne na addini, kowa ya sallama masu. Akwai wanda kuma mutane suka to shikenan, sai dai yan ƙungiyar su sai da su. Haka ne ko ba haka ba? Eh, sai yan ƙungiyar su sai da su, amma dai ba a da immatun fiddini ba ne. Da haka laisu bil udul, wannan ba adalai ba ne. Karatu zai zo gaba insha Allah. Allah samu dace. Kun ga shine malam ke cewa wa hadha bi khilaf man ishtahara inda al ummati jurhuhu wal qadahu fihi ka immatil biɗa. Kaga wannan saban da mutum da ya shahara, mutumin da yake da tabo da suka a kan shi. Haka ne ko ba haka ba? Mu ɗauki malamanmu na zamanin nan a Najeriya. Shehu Ɗan Hudu ya bayyana ƙarara cewa mutumin kirki ne. Alaysa kazalika? Sai wasu zindiƙai masu neman matsala, haifar da matsala a cikin musulunci, shine suke ƙoƙarin su kawo abin da ba shi ce gashi. Ina fatan fahimta.
Masu gwanin cewa Shehu Ɗan Fodiyo wai yaƙin Fulani ya yi. Ina fatan fahimta. Wasu zindiƙai ne suna nan. Shehu Ɗan Fodiyo wajen su wai yaƙin Fulani ya yi, don haka yaƙin ƙabilanci ne, ya naɗa 'yan uwan shi Fulani, Hausawa kuma kaza da kaza. In dai aƙida ce salafiya, na ga muku ba ta da alaƙa da wani yare. Aƙida salafiya, in kuka taru a gabana ni duk abu ɗaya ne a wajen. Ba yanzu ba wani naka na daban. Ba shine annabi yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikin shi bai kai shi ba, dangantaka ba ta da wani amfani. Ah, ba kwa ganin annabi ya gabatar da Bilal bin Abi Rabah, wanda baƙin bawa ne, akan wasu cikin sahabban manzon Allah? Salman Farisi ba Farisi ne, ba ajame ne, ba a gabatar da shi akan waɗansu ba? Suhaib an ce bature ne, duk da sun ce iyayen shi ne Larawa ne, amma sun haife shi a can ne. Amma dai an to a musulunci ba wannan, ba wata boda. Shi da kwanakin gaya muku, in kana neman global citizen, global citizen na gaskiya, to shine musulmi. Domin a ƙa'ida mu musulmi, duk inda musulmi yake ba boda, dan wajen ne shi. Musulmi ne ya je nan garin musulmi, to shi kenan, shi dan wajen ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka in dai da awar musulunci aka yi, to babu abu na. Amma Shehu Dan Fodiyo rahimahullahu ta'ala ya yi yaƙi, amma waɗanda suka gazgata shi akan wannan jihadi nashi a wannan karo ɗin su ne 'yan uwan shi Fulani, su suka bi shi a wajen. Da haka idan aka je aka fafata, su ne ya karantar da su, aka yi jihadi, aka tabbatar da gyaran addini a lokacin. Ba wai Shehu Dan Fodiyo ya da mutane ba sa addinin musulunci ba ne, ba a san musulunci ba. Akwai musulunci a lokacin, amma an gurɓata shi da kafirce-kafirce da shirkoki. Sai ga basarake wai shi daga cikin bajinta shi wai yana da harshen shi in ya kama zai rawani da shi haka misali, camfa-camfa da kaza da kaza abu aka yi wannan abun. Da haka in aka zo aka ci nan garin da yaƙi, wa zai naɗa a matsayin kwamanda ko kuma sarki a wajen? Wanda ya karanta ya san zai iya, ko kawai zai ce to tu yan garin ku ba mun, ta ya za a yi haka? Wannan uzurin za a ba Ɗan Fodiyo kenan. Amma mu nan Zare kaga bai zo ba ma. Mu nan Zare ba yaƙi da shi ba, ya zo da garin malamai ne dama. Ce muna goyon banka kaza kaza, abin da kake faɗa da arga an san da shi dama, ana makarantawa a wajen. Da haka sai ya turo malamai kawai ya ringa yi haka. Bauchi da dai sauransu. To ba wannan da haka su suke wannan. Amma Shehu Dan Fodiyo, abin da ya bayyana a idan al'umma aka sani a rubuce shine Shehu Dan Fodiyo mutumin kirki ne, ya yaƙi don yaɗa addinin musulunci. Don haka abin zai gaskata mana haka, duk inda sarakunan daular Shehu Dan Fodiyo take, ka je na baka wani assignment din, za ka ga cewa za ga alama musulunci a wajen, sai gane ba gargajiya aka yi ba. Ka je tun daga Ilori, ƙarshen daula da kenan haka kenan Ilori. Idan ka je Ilori, ga gidan sarkin Ilori, fada kenan, ga majalisin sarkin Ilori da yake yanke hukunci, nan kuma ga masallaci katoto, baya ga gidan yari. Ina fatan fahimta. Ka je Ilori hanyar za ka je ka da haka din. In ka zo nan Zazzau, shi ma ga masallaci na Juma'a inda sarki zai zo yana ba da sallah da ilmomi da sauransu. Ga kuma kotu a jikin gidan sarki wanda zai ringa yanke hukunce-hukunce. Ga gidan yarin da kai laifi za a aika ka da shi, ga kuma gidan sarki a wajen. Duka gidajen haka wanda kuma ke cewa ashe musulunci aka yada a wajen. Kuma akwai karar da aka sa na karatun littafi da mai za a karantar ma. Ya lalle malami sarki ya karantar da Bukhari, ya karantar da Jalalaini, ya karantar da Risala. Amma yau wasu masu neman sai sun yamutsa musulmi, sun rasa yadda za su yi da mu, sai da suka ƙirƙiro mana wanda ke cin wai a shi Bahaushe ai an mai da shi sani ware shi aka yaƙa, wane ne wane ne, surukutan banza da wofi. Ƙarya ku ta sha ƙarya, ba ku ɗan faɗa ba. Ina fatan fahimta. Ban ce ba wani saɓani da wani gani gani ba. Ai wannan gani gani dukkan ƙabilu suna juna haka, dukkan ƙabilu suna juna wannan gani ganin haka ne ko ba haka ba? Yanzu bai rabe ganin kai Bahaushe, kai Allah dai sauka, ka cika matsala kai ma. Kai kuma kana gan bai rabe kan shiga ba da Hausa. Wani duk inda ake haka rayuwa take. Babarbare in ya ganka Bahaushe kai ma sai ce mene, Ko ya ga Fulani ne yana zole shi shi ma duk haka. Inda wannan kuma ba wani matsala ba ne, tun farko haka ake wannan kallon. Amma hakika ake faɗa cewa faɗa ne, a wannan ƙarya ce. Don haka jama'a, Shehu Ɗan Hudu ya nuna mana alama cewa shi mutumin kirki ne ko? To babu shakka adili ne a wajen musulmi. Haka nan Shehu Babakar Gumi, Allah ya kan rahama, da ya zauna ya karantar da mutane fafutukar gyaran addini a wannan lokacin da yake, shi ma ku je karanta irin matakin, irin bid'ar da ya tara a wannan lokacin, wani irin matsala ba taras. Barin ba ku misali guda ɗaya da ke tarihi ya rubuta. An aika Abubakar Gumi karantarwa a makaranta a Maru, sai su ɗebi ɗalibai 'yan makaranta, 'yan boarding school, a je cikin gari sallah. In aka je cikin gari, sai liman ya zo, sai an fazo an kira sallah, limamin Juma'a sai ya zo daidai mumbari, sai ya nemi ƙasa kawai, sai buga fuf, sai ya taimama, sai ya mutane sallah. Alhalin ka san garin Maru gari ne ma wanda yake kamar irin wato gani wanda Allah mai ni'ima shi kan shi garin, ga rijiyoyi, ga gulbi na ruwa, ga ko'ina, amma fa liman wai sai ya taimama. Anan taimama in akwai ruwa? To Malam Abubakar mai ce a'a, ya kira liman, liman kaga wannan abin kaza, ga ruwa, ga kaza, kai ba baka da lafiya ba, ba duk abin da ke sa a taimama baka da shi. Sai abin ya zama faɗa cewa mene, yaro ne ya zo, tunda yaro ne a lokacin shi ya zo zai kawo rikici, ya rena manyan malamai, wane ne wane ne. Aka fara nan fa da shi Aminu Kano suna tare. Eh, Malam Aminu Kano ba dan siyasa yawa, ai yana ga inda ka koyo kafiya shine wajen su Malam Abubakar Gumi din. Ya ce wai malam wannan abin kaza kaza, ya ce malam ya ce ai baya halasta abu wannan limamin sallah. Da haka Abubakar Gumi daina zuwa sallah, su ma suka daina zuwa sallah wajen, sai suna yin sallar Juma'a a makaranta. Nan da nan aka kai wajen shugaban Turawa, aka zo aka yi zama, aka yi kaza da kaza, haka aka fafata kan wannan to ya tada irin wannan matsalar. Kuma har yanzu ban gaya maka, akwai inda ka shiga idan ka je wajen arewacin nan, akwai wanda baya taimawa, wai shehu ya roƙa masu. Kai shehun fa da ya fara da ba mutum ba zai alwala ba, wai sai dai ya taimama kawai sallah. To kaga in alimi ne rabbani, yanfuna anhu tahrifal galina, za su fito su faɗa da wannan matsala. Don haka Abubakar Gumi ya fama da wannan abin, ya samu halin zama mai kuɗi mai kaza. Idan ya zo ya samu kuɗin aka kawo a nan majalisi, kamar kwai sai dai arba kuɗin. In kullum mota 10 aka kawo, sai dai watsa muku ku ta wawa, yana muku dariya. Ka ɗauka shi kenan, wanda ɗauka ya samu mota shi ma. Sun an gani a duniya, an je an yaba masu. Wannan su ne a imma, a imma kenan. Sannan babu mene kenan, babu wata masoka tabbatacciya a kai, sai dai ƙarya a ce ai Yahuda ke ɗaukar nauyin shi. Kai ka ji ba san da wannan Yahuda ke ɗaukar nauyin su ɗin. Su ne fa wancan ɗariƙa suka ce, Ɗahir suke cewa wai shi ai aje ma a tambayi Amerikawa. Amerika, alhamdulillah, Amerika ma ta ce su masu zama lafiya ne, masu neman rashin lafiya su ne 'yan Izala. To dan Allah, malam, Allah ji kan shehi, yanzu wannan abin yabo ne ko suka ya jawo kanshi wannan maganar? Yanzu kafiri zai tsarkake musulmi? Ina ba ta fahimta. To da haka a imma waɗanda ba suka tsira daga suka haka, malam su Malam Albani, su Malam Jafar, su Malam Idris Abdulaziz Bauchi, duke suke ɗauka suna kashe al'umma, hidima suke al'umma dare da rana, su karantar, su je su hana irin su bacci, su shiga nan su fita nan, su ɗauki nauyin ɗauinar jama'a, haka suke. Kuma baka da masoka tabbatacciya sai mene? Sai zargi. To wannan suna imatul huda. Amma a imma da suke da wanda ake ganin su ga su da tarin karatu, amma soke-soke yawa a wajensu, an ba su kuɗi su raba sun riƙe. Akwai masu kuɗin da in sun san sun ba wani kuɗi, sun san ba zai kai ba, sun san barazana ce ake ta yi. Me suka taɓa gina wa Allah? Idan suka taya za su gina makaranta, in suka fara ci damun masu kuɗi da masu mulki, sai an tara kuɗin da ya fi ƙarfin makarantar, amma kullum akan neman taimako ake. Amma ka dubi irin namu malaman, ka dubi Malam Albani, gashi ne gina masallacin nan, ya gina makarantar ce duk ba gado ma gashi nan. Ka dubi Malam Idris, ga abin da ya gashi nan. Ina fatan fahimta. To Allah shi kyauta. To kun ga annan malam abin da ke cewa, Shine ke cewa saɓanin a'immatul biɗa, shugabanni na bid'o'i waɗanda su a cikinsa akwai tuhumce-tuhumce, wa man jara majarahum min almuttahamin fi din, da wanda suke tafiya ƙarshen su a irin tafiyar su wanda suke abin tuhuma a cikin addini. Fa innahum laysu indal a'immati min hamalatil ilmi, a wajen a'imma waɗannan ba masu ɗauke da ilimi ba ne. Fama hamala ilma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa adlun, ba wanda ke ɗauke da ilimin manzon Allah sai adali. Walakin qad yughladu fi musammal adala, amma a iya kuskure wajen fahimta da fassara ma'anar adala din. Fayudhannu anna al-murada bil adli man la dhanba la, wani tsammaci an ce fulanun adlun shine mutumin da baya kuskure, kuma a wannan kuma wannan ba wannan mutumi din. Walaysa kadhalika, Ibn Qayyim yake ba haka abin yake ba, bal huwa adlun mu'tamanun ala din, amintacce ne, abun amincewa cikin addini. Wa in kana fihi ma yatubu ila Allah minhu, ko da ke ai kasance akwai abin da suna tuba zuwa ga Allah, fa inna hadha la yunafi al adala kama la yunafi al iman wal wilaya. Wannan bai kore masa adala kamar da bai kore masa imani da kuma walitaka. Wannan shine magana Ibn Qayyim al-Jawzi da Ibn Qayyim al-Jawziya. Wa qala al-Khatib al-Baghdadi, al-Imam al-Khatib al-Baghdadi shi kuma yake cewa mu'allikan ala hadha al-hadith, shi ma yana sharhi ga wannan hadisi cewa wa hadhihi shubhatun wa hadhihi shahadatun min ar-rasul sallallahu alaihi wasallama bi annahum a'lamuddin. Wannan shaida ce daga manzon Allah cewa waɗannan su ne wato ginshiƙayya na addini, wa a'immatil muslimina, kuma shugabannin musulmai, li hifdhihim shari'ata min at-tahrif, saboda tsarewar da suke wa shari'a daga kada a jirkitar da ita, wal intihal al-batil, da kuma ƙarerai da na da'awa na maɓannata, wa radda ta'wilil ablah aljahil, da mai da tawili na wawaye jahilai, wa annahu yajibu ruju' ilaihim, kuma wannan ya zama wajibi in an tashi neman addini a koma ga irin waɗannan malamai. Wal mu'awwalu fi amri dini alaihim radiyallahu anhu, makoma a al'amarin addini to a wajen irin waɗannan malaman ake komawa, ba malamai 'yan duniya ba, ba 'yan biɗa ba, ba 'yan son zuciya ba. Wannan ce ka duba tafsirin Qurtubi, mujallar farko, shafi 30 26. Wa qala aidan, hawaye shi dai qur'a kadin Bagadadi yake cewa qad ja'ala rabbul alamin at-ta'ifatal mansura hurrasad dini, Allah madaukakin sarki ya sa wato ɗa'ifa, ɓangaren da Allah zai ci gaba da taimakon su, su zama su ne masu gadin addinin nan. Wa sarafa anhum kaidal mu'anidina, kuma Allah yana kauda masu makircin masu kangara, litamassukihim bi shar'il matini, saboda riƙon da suke da shari'a mai ƙarfi, waqtifa'ihim athara sahaba wa tabi'ina, da ƙoƙarin bibiya da suke na asarai na sahabbai da tabi'ai. Fa sha'anuhum hibzul athar, daga cin babban abin da ya dame su shine tsare waɗannan hadisai, wa qad'il ko wa qat'ul mafawazi wal qifar, da keta wurare na halaka da wuraren da ba ruwa ba komai, wa rukubil barari wal bahar, da kuma hawa teku da kuma tsandauri, fiktibasi ma shar'al Mustafa, wajen farauto dukkan abin da manzon Allah shar'anta. Za ga suna da wannan wato wahala da tashi faɗi wajen nemo da tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'arsa. La ya'rujuna anhu ila ra'ayin wala hawa, ba sa komawa zuwa ga ra'ayin wani ko kuma son zuciyarsa. Qabilu shari'atahu qabulan wa qawlan wa fi'lan, sun anshi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a maganance, a aikace. Wa harasu sunnatahu hibdan wa naqalan, suka tsare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a haddace, hakan nan kuma wajen naƙala, karantarwa din. Sabatu bi zalika aslaha, sun tabbatar da asalin shari'a, wa kanu a haqqa biha wa alaha. Imamu Khatib Gadaji kaga waɗannan suka bi dacewa da wannan shari'a ta manzon Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne mutananta. Wa kam min mulhidin yarumu an yakhluda bi shari'ati ma laysa minha, ya ce da yawa ana samun mulhidi, maɓannaci, yana so ya cakuɗa shari'a da abin da ba ita ba. Wallahu ta'ala ya zubbu bi ashabil hadith anha, Amma Allah Maɗaukakin sarki sai amfani da malaman hadisi ya kore wa shari'a wannan cakuɗe ne da ake so a kawo mata. Fahumul huffaz li arkaniha, su ne masu kiyayewa da kare rukunan ita shari'a. Wal qawwamuna bi amriha wa sha'aniha, suke tsaye akan al'amarin shari'a, suke kula da sha'aninta. Id sadafa an difa'i anhum fahum duna hayna duluna. Idan aka zo ana neman ba da kariya ga ita, to su ne ga sun tsaya suna kai hari akan ta, suna kai hari suna kare shari'a din. Ulaika hizbullah, malai ce waɗannan su ne jama'ar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ku saurara, tawagar Allah su ne masu samun babban rabo. Aka ce ka duba Sharafu Ashabil Hadisi, shafi na 10 daidai a cikin wannan littafi din. Yawa kun fahimci wannan abun? Ba masu wannan siffa ɗin sai malaman hadisi kamar gabata. Malace summa inna hadal hadisi misdaqun liqaulihi ta'ala. To sannan kuma ai wannan hadisi makaranta yana gazgata magana Allah ne ke cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka sakkau da alqur'ani kuma mu za mu bashi kariya. An fahimta ko? Mu muka sauka da alqur'ani kuma mu ne masu kare alqur'ani, ba mutanen ba. Qala al-imam Ibn Jawzi, al-imam Ibn Jawzi yake cewa rahimahullahu ta'ala, wa min dhalika, daga cikin ba da kariya ga alqur'ani shine anna sunnata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ma'athuratun bi naqliha khalfan an salif, cewa an salaf, sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato ruwaito ta ake, yan baya na gaba su ba yan baya, haka haka har zuwa yanzu. Sai ya ce wa lam yakun hadha li ahadin min al-umami qablana, kafin mu ba a samu wasu al'umma da suke da isnadi ba. Mu da kayan magana sai a ce maka a ina ka gani, ko ba haka ba? Kana zuwa ka ce kaza sai a ce a ina. Kuma komin girman kamalan ba ruwanmu da tarin rawaninka ko tarin shekaru ko mai, ba za dai a ci mutuncin kawai matsiwa ba, amma ala gafata malam, a ina? Ina fatan fahimta. Ka ce kaza da kaza, wane yana iya gafar, sai mu ce a ina? Mu dai Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. To ina kai naka shehin ya zama yana iya gafarta zunubai? Kun fahimta? Sai ka kawai sinadi sammulana rijalakum. Ibn Abbas yake cewa lokacin da in an ce annabi ya ce sai mu taurara, amma duk wanda ya ce mana annabi ya ce kaza yanzu ko Allah ta ce to waye gaya maka kai tukuna? In ka ce mana wane ya faɗa sai mu ce to shi kuma ya gaya mashi. Sai an bi magana dikin dikin kuma tare da auna da jinjina kowanne a cikin masu magana din. To wannan irin tsarin na tantance zance ko Nasara da Yahuda ba su da shi. Amma mu a musulunci dole hadisi zaka ji an ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Ali bin Abi Talib, an Hasan, duk sai an ce maka ina. Ba za ka taba zuwa da wani hadisi sabo a duniya ba. Ina ba wani hadisi sabo, suna nan a rubuce, sai ka ce mana gashi. To kanka faɗa don ka ce mana ai a duba littafin Darimi ka tsira, sai an ce kuma ya ingancin shi tukuna. Ina fatan fahimta. A Darimin suwaye suka ruwaito da wane da wane, sai an duba an kalle su fes tukuna. Ina fata kun fahimta. To irin wannan tsarin na tantance zance ba wanda suke ci sai al'ummar musulmi. Haka Ibn Hazm yake faɗa cikin Al-Fisal wa Milal. Jama'a, kun fahimci wannan karatun? Abinda malam ke cewa tunda Allah ce shi ya saukar da Alqur'ani kuma shi zai tsare shi, shine Ibn Jawzi ke cewa to ai daga cikin tsare Alqur'ani din shine mene? Akwai tsare sunnan manzon Allah, ta yadda tsarewa shine sai an ruwaito daga wane zuwa wane zuwa wane, kuma kowa sai an jinjina shi an gani tukuna. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi yasa daga cikin tsare Qur'ani, wani ya ce maka a mashi tafsiri shi ana ka a jawo hadisai, ka a jawo matsaloli kaza, a daina shigo da su matsaloli cikin tafsirin Qur'ani, ai baka fahimci musuluncin ba ne tukuna. Domin shi Qur'ani shine musulunci gaba ɗaya, shi kuma musulunci shine Allah ya ce, annabi ya ce, ga kuma da sahabbai suka ce. To ba zai kai tafsiri zai gamsasshen tafsiri ba sai ka haɗa wa'yan abubuwan gaba ɗaya. Shi sa malaman tafsiri tun daga salaf, daga can kudama na farko farko, tun daga Ahmad ibn Hanbal, Abdu bin Humaidin, irin su Abubakar ibn Abi Shaiba da dai sauran suka rubuta tafsirai, za ga cewa suna tafsirin suka kawo aya sai su kawo hadisi sai su gawo magana salaf cewa ga yadda aka fassara. Haka ake tafsiri. Amma akwai wani tunani da wasu ke ganin cewa wani za a tafsiri yanzu kawai shi da a ja aya a bayani kawai, kada a cika mutane da kawo wasu magana. A'a, ai ba tafsirin ake ba kenan.
Shi yasa ga in wannan tafsirin bai da tasiri, bai tasiri, saboda mutane su ne suna ji kana ba su gutsatsarin abubuwa ne. Shi sa Malam Albani rubuta littafi Al-Sunna wa Makanatuha ko fi Tashri'il Islami wa bayanu madha annahu la yustaghna anha bil Qur'an, wato matsayin sunna a musulunci da kuma bayanin cewa fa ba zai ka wadatu da Qur'ani ba ka ce ba ruwanka da hadisi, ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Da haka wanda zai tafsiri a tafsirin shi lafiya lau shine wanda ya har haɗo yan abubuwan gaba ɗaya, ya kalli Ƙur'anin, me usulubin Ƙur'ani da me sauka mufradat ɗinsa, ina fatan fahimta, sannan shahada da yake a Ƙur'ani masu kama da sauransu, sannan hadisan da suke magana a kai, sannan fiƙihun da ke cikin wannan matsala na aƙida, na ibada, na mu'amala a fasa, sai ga to mutum yana fahimta Ƙur'ani yadda kamata, yana tafiya da shari'a musulunci gaba ɗaya. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abu. Allah ya sa mu dace. Don haka jama'a, malai ke cewa dai wato daga cikin kare addinin musulunci ko kare Qur'ani shine na ruwa cewa wata hadisan manzo Allah gaba ɗayan su an farwaito su daga wani har zuwa wani. ولم يكن هذا لأحد من الأمم قبلنا ولما لم يكن لأحد أن يدخل في القرآن شيء أن يدخل في القرآن شيئا ليس منه. Tunda ya zama wani bai iya shigar da wani abu cikin Qur'ani wanda baya cikin sa, ko yanzu kana zuwa ka ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu kathiru malihi wa ma kasab, ɗanka zai ce baba ba haka yake ba, ko ba haka ba ne ba? Zai sha ba haka yake ba. To yake zai gyara maka ɗanka da kai biya mai islamiyya je shi da ke mana. To Ƙur'ani ba zai a shigar da wani abu a cikinsa ba. Kun fahimta? An jaraba, an jaraba, ko ɗigo ɗaya aka sa sai an fitar da shi wallahi. In ka cire kuma sai an dawo da shi. Wani za ka samu a can ƙauye gindin kwata tana wari, amma wallahi zai ce maka ga yadda abin yake. Shi yasa ko da za a ƙona ƙur'anin duniya kakaf, duk ai taron dan ya ƙona, a goge na kan intanet, na kan kwamfuta, duk a goge, wallahi to ai an yi aikin banzan dai. Ƙur'ani ba za a yi sati ba za a sake wasu. Duk kuma inda ka je inda musulmi suke kakaf, daga nan har China, ƙarshen duniya ko, to wallahi kowanne ƙasa akwai wanda za su dawo da wannan Ƙur'ani yadda yake. In ban da Ƙur'ani ba mai wannan mu'ujizar. Ina fatan fahimta. Malam Albani namu ya taɓa wannan magana cewa ya yarda inda zai yiwu a ce duk wani littafi da ke duniya duk a wiping ɗin shi, duk a ƙona, duk a rasa, a ga suwa za su dawo da nasu karatun. Haka ne ko ba haka ba? Kaga dai hadisi ɗaya ba za mu yi asarar shi ba. Duk wani hadisi da kake ji nan da wata ɗaya da an dawo da su. Duk wata magana kake ji za ga an dawo da ita. Mu a musulunci tana nan da a cikin mu. Amma kai yanzu aka ƙona, aka ce an rasa Bible gaba ɗaya, har yau ban ga ba so ko ƙwara ɗaya da haddace Bible ba, ko ƙwara ɗaya ba a taɓa kwatanta mana ba. Ba wai mu da ke 'yan yaran mu 'yan shekara 7, 10 suke haddacewa ba. A ɗan shekara 50 a cikin sama ga wanda ya haddace Bible ba ko so ɗaya. Sai musulman kuma ko? Ina fata fahimta. Kai, alherin Allah kawai musulmi. To kun ga shine malam ke cewa kaga dai tun da ya zama Qur'ani ba zai a shigar da wani ba a cikinsa ba, ya ce to akhadha aqwamun yaziduna fi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane sai suka shiga suna ƙara wasu abubuwa cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yanqusuna, wani kuma sai su tauye wani hadisin, wa yubaddiluna wa yad'una alaihi ma lam yaqul, suna musanyawa, suna faɗa masa abin da bai faɗa ba. Fa ansha Allahu azza wa jalla ulama, sai Allah ya ƙirƙiro su malamai, yazubbuna anin naqli, suna ka ba da kariya, suna tace abin da ya zo a rubuce na hadisan manzon Allah, wa yuwaddihuna sahiha, suna bayanin abin da inganta, wa yandahuna alqabiha, wanda yake mummunan kuma suna ware shi shi ma. Wa ma yukulillahu minhum asaran min al-usuli. Malai ce kuma ka ɗauka wannan an zamanin su Ahmad bin Hanbal, su Bukhari, da ba wani zamanin da ake da shi, ba wani malamin da in ka kawo hadisi, in ka shigar da wani abu ba zai ciyar ko hadisi ma ka ƙara sai an gyara. Yanzu ka ce wa ɗanka shi ma An Umar bin Khattab qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu wal fi'alu bin niyyati. Anan ma ka zai ce a ba haka yake ba, innamal a'malu ne. Ina ba ta fahimta, dan kama zai maka wani abun. So haka lamarin yake. Allah ya azurta mu da wato trust namu, wato protected, a tsare ke, ba wani abu zai shiga cikinsa. Inda za a kullo mana shine wancan maganar tawilin jahili na kaza kaza. To nan kuma akwai masu bacci da ido ɗaya suna kallo. Ina fata kun fahimci abin nan. Shine malam sai yake cewa ba wani zamani da aka yi wanda ba wani malam da ke tsaye na irin wannan aiki din. Kamar mu a wannan zamanin da muke ciki, Allah sai kawo mana Malam Muhammad Nasiruddin Albani. Ina fatan fahimta. Ya tashi ya wani aiki da magabata ba su yi shi ba, ba wai dan ya fi su ba, kada wani ce mun ce ya fi kowa. Kun fahimta? Shine kusan sunnonin manzon Allah gaba ɗayan gabi na wawware su, wa'annan su ne ingantattu, wannan ba su inganta ba. Ina fatan fahimta. Tirmizi ya masa ingantattu, ya ce sahih da'if, Abu Dauda sahih da'if, Nasa'i sahih da'if, kaza. Gashe sai zo ce mana silsilatu ahadith sahiha, wato ga can na hadisai da suka inganta shine aka ware su gaba ɗaya, ga sanan daga bayana. Ina fatan fahimta. Sai kuma zo silsilatul ahadith da'ifa, can na hadisai wanda ba su inganta ba, su kuma ga su can wani jajayen can, ga su can wajen. Ina fatan fahimta. To baicin sauran babbuka da ya wawware wani abin, alhamdulillahi sai Allah ya sa wannan bawan Allah amsuwa a duniya. Amsuwa sai ta zama duk wanda kake ji da shi a ilimi sai ga yana rusuna shi Malam Nasiruddin Albani. Duk da wannan magana wasu ba sa jin daɗin ta, amma ta ce haƙiƙa. Malam bin Baz ba shine dattijan malaman wannan zamanin ba? Ina fatan fahimta. To abin da yake cewa yana ganin in akwai mujaddidi a wannan zamanin, to Nasiruddin Albani ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko shi ko Usaimin ke cewa kuma in kana so ka gane dan bid'a, to alama shi shine kaga yana bugdin Albani, kaga mutum yana kin Albani, yace alama dan bid'a ne. Ah, yanzu kamar ga mutum kawai na jin haushin Malam Auwal Albani, ko na jin haushin Malam Abubakar Gumi, ko haushin Malam Jafar, saboda me zai ji haushin su? Saboda me? Saboda sun tsare mai kasuwa, ya kasa kaya, su ma su sun kasa, saboda addinin. Shi ne abin da wasu muke faɗa. Malam Aminu Shanqiti kuwa aka ce idan yana tafsiri, idan ya hango Malam Albani zai wuce, har sai ya miƙe ya ji sun gaisa tukuna. Ina fatan fahimci wannan abu. To wayannan malaman jiga irin su Malam Usaimin, irin su Malam Bin Baz, irin su Malam Shanqiti, su Abdul Muhsin Abbad kuwa, ballantana irin su Dr. Salih Ali Sheikh, mufti diyarin Saudiya na yanzu, da su wayannan duk zuwa suke koyon neman ilimi. Sun koyar da kai suke gaji ana yawo da su cikin tekun ilimi ana magana. Amma na waki sai ka ji wani so kuma ya ce ai Albani muhaddisi ne ba faqihi ba. Na taba san wani yaro a baki a tan kasuwar nan masallacin Danja, lokacin su Malam Ruwan sun kasa tafi ana abin nan. Yaro ne ko shekara 20 na jin bai ba a lokacin. Muna sai da tafi sai ya ɗauko littafi, ai wannan Albani, ai ka san Albani ba faqihi ba ne, Albani muhaddisi ne kawai, baya da fiqihu. Na kallin tab, Allah ja kanmu, sai ne gaba kawai shikenan. Amma matsala shi ko ya ji ana faɗa ne, akwai masu faɗan haka ɗin, amma ƙarya ne ka ce wai Malam Nasiruddin ba faqihi ba ne. Akwai wata mas'ala ta fiqihu ne da wani malami a wannan zamani iya tattauna ta, Malam Albani bai iya tattauna ta ba. Hasali idan aka tattauna, in ka je ka same shi, sai ka fi samun waraka a nashi bayanin fiye da nasu. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah ji kansu da rahama gaba ɗaya. Wallahu musta'an. Watan za a zo karo kan wani magana din insha Allah. To shine abin da malam ke cewa ba wani zamani da zai zo face Allah ya bar wani wanda zai tsaya na tattake fili, yana ware abin da yake inganta don bai inganta ba. Duk sanda ka zo ka shigo da wani abu kake so ka kutsa shi a cikin shari'a, sai an sa wani ce a wannan bai inganta ba. In kuma ingantacce ne ka ɗauka za ka bankwara kai wani abu da shi, sai na ce a ba nan yake nufa ba kuma. An gode Allah jama'an musulmi.
Allah samu dace. Malam ce gaira anna hadha nasli qad qalla fi hadha zaman. Ibn Jawzi ce sai dai fa irin waɗannan tsatso na waɗannan malaman sun karanci a wannan zamanin. Yau ana magana wajen shekara 700 kenan fa. Ina fatan fahimta. Ya ce sun karanci a wannan zamanin. Fasara a azumin an ka'a Maghrib. Ya ce tafi ya fi menene suke cewa, Bahaushe yake faɗa da ya fi menene, wato kamar ya kusa ga kundila, abu ne da ke na da matuƙar wahala samuwa a yanzu malaman hadisin ka samu, domin shi hadisi suka ce zakarun min al-ulumi la yuhibbuhu illa dhukuru min rijal. Ilimi ne maza maza, ba mai iya son shi farin ciki sai namijin mutum tukuna, domin karatu za ka yi ta yi kullum ba ranar gamawa. Malam ke cewa qala, ku duba, ya ce al-mawdu'at. Ibn Jawzi na littafi al-mawdu'at, ya tara hadisai da mawdu'ai ne shi ma a nan yake wannan bayani cikin mujalladi na farko nashi. Wa qala khatib al-bagada, khatib aidan, Khatib al-Baghdadi hawa yake cewa wa qad ja'ala Allahu ahlal hadisi arkana shari'a. Allah madaukakin sarki ya mai da malaman hadisi zama rukunin shari'a musulunci. Ina fatan fahimta. To kun ga a irin wannan tafi da muke, ya kamata a ce ‘'ya'yanmu da ake haifuwa ko yaranmu da muke ware kuɗi mu sa sai sun yi digiri, sai sun medicine, sun yi pharmacy, sun yi kaza, to ya kamata a ce muna ware 'yan da su je su malaman hadisi, siyo ilimin hadisi, ilimi ba na kwali ba tukuna. Na'am, za su yi ilimin kwali saboda siyasar duniya ta hukunta haka yanzu. In aka ce wani dokta ɗin nan, mutane sun ɗan fi jin cewa eh, wannan ya fi gaskiya, wannan ya fi ilimi, ko ba haka ba? To sai a yi shi kenan ya zama dokta ɗin, ko ba haka ba? Amma zama dokta baya nufin mene wannan ya fi kowa ilimi. Ana mutum zai zama dokta ya zo ana bayanin hadisin kuma ya zama gale shi ma an wuce inda yake. To ya kamata a ce muna iya sa 'ya'yanmu mu sadaukar da su su koyi wannan ilimi. Duk abin da za a yi na taimakon zama irin su koyi irin ɗin, mu yi haka ɗin. Amma abin da kai ce abin da muke iya yin shine kawai za mu iya shan wahala mu ɗebi kuɗi mu kashe saboda ya mu zama likitoci. Za mu iya komai dai mu zama mene? Pharmacist. Za mu iya zama mene? Injiniyoyi. Za mu iya zama mene? Lauyoyi. Amma wai mu ce muna yi saboda wane, e muna buƙatar malaman hadisi a garin nan, kai ta kai shi, je ka koyo hadisi, je kai kaza, kana kai shi malamai, ana kashe kuɗi, ana sai littattafai da kwamfuta. Abun ya zama jidali ba kaɗan da wahala, ban ce babu gaba ɗaya ba. Abun bakin ciki, har 'ya'yan malamai, malaman ma da suka ci albarkacin makarantar addini, suka ci albarkacin karatun addini, da yawa su ma ba sa son 'yan su koyi su ilimin addini din. Na san wani malami, ko in ce wani bawan Allah, yana da yaro, yaro ya ƙoƙari a makarantar bokon da yake yi, ya zama overall shine na makarantar boko a primary section da ake yi. Sai ya ɗauke yaron, sai ya kawo shi, ya kai shi makaranta wata haya Islam inda ake karantar da ilimin Arabiya da kaza da kaza da kaza. Nan da nan aka yi ya kashe yaro, ya cuci yaro, ai kaza da kaza, ya wannan kaza da kaza, dan me zai ɗauki yaron shi ya kai wannan? Shi kuma mutumin nan fa shi ma almajiri ne, yana ci da karatun nan, amma dan me zai ɗauki yaron sa ya kai makarantar da za a yi larabci kawai da hadisi da fiqh da Qur'ani? To wannan irin tunanin da ya shafe mu. Allah jin Abubakar Gumi, shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce babban abin da ya fara tada mai hankali a rayuwar duniya shine da ya ce yana son zai je SIS ko SIS a Katsina ko a Kano lokacin ake da su ASS ko Arabic and Islamic Studies. Yawwa, ya ci barewa ne tunda Pascal ya fita da distinction ne, sai aka ba shi barewa take. Sai ya ce shi ba barewa ke so yi ba, shi abin da yake so zai je koyi makarantar larabci ne. Shi ko abin da ke burge shi, Gumi ya ce akwai malamin ko Malam Junaidu ne, in ya zo sai ta masa larabci, sai ga abin na burge shi, shi ma sai ga bari ya je shi ma wannan makarantar. Sai nan da nan ce malamin suka mai ca, kai Abubakar, so kake ka zama alƙali? Larabci kawai ake can bannan ko gashi in ka je ka fito barewa ka gama za a baka lada, wata mota ce. Ina fatan fahimta, wai lada lada dan boko ko za a baka lada ko balbo, sannan albashinka fan kaza da za kaza, za ka zama riƙe babban ofis. Abubakar Gumi, ka kanta a littafin Manufata, ya ce wani abin da ya fata mai da hankali a rayuwa kenan.
Ya ce abin da ta mai da hankali, ce ya tashi gidansu gidan malamai ne, ana zuwa koyan karatu, akwai almajirai a gidansu. Mutum zai bogaron garinsu ya yi guziri saboda zai koyi karatu ya kuma don zai samu komai ba. Ma'ana kowa na yin karatu ne don neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce to amma yanzu ba a daɗe ba idanmu yan an mai da karatu ya koma don neman kuɗi, don neman mukami. Ya ce to bai san da rayuwar za ta yi ba kenan. Ya ce ya daɗe abun na bugun shi. Shine shi yanzu ya yarda yana so ya koyi ya zama alƙali. Wai yanzu mutum ya koyi karatu ya zama alƙali ma ya zama laifi, ya zama abin da duk malamai da ɗalibai su ca a kanka. Wani abin ya tame da hankali. Kuma da sam haka muke kwarawa yanzu. Ka je gidan malamai, Allah sa su ji, sai ga malami wa bai so, sai gana alfahari, ai ai na guda biyu, wani injiniya ne, wani yana police academy, wani yana kaza. To ina Alaramma? Babu. Ina muhaddis a ciki? Ina faqih? Ina lugawi? Babu. Wai kuma shi rayuwa ta mai akan haka. Bayan duk abin da ya zama albarkacin ɗan hikwanan nan karatun da ke shine ya samu wannan abin. Na fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Kuma institutions irin wannan suna buƙatar a fidda yadda za a yi irin wannan abubuwa ɗin na ƙyanƙyashe irin waɗannan malaman insha Allah ta'ala. To Allah samu dace. Malam na nuna mun insha Allah gobe za mu ƙarasa wannan, mun ma kusa da muna da minti 5 ma za mu ƙarasa shi yanzu insha Allah. Allah samu dace. Za mu kwana nan sai in Allah kai mu gobe. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.